Da mu Ahlus sunna waye waye akwai wata magana kamar wato dan wata Allah. Wani littafi kamar duk abin da aka ce dole sai an yi. Babu a Mu'tazila, babu a Shi'a, babu a kowane mazhabi. A kawai mu ya zama wasu mutane Turawa kawai a ce duk abin da Turawa suka faɗa sun bi, na kowa ma za a iya cewa daidai ne ko ba daidai ba, amma ban da na bature. Kuma shi idan maganar amana ce cewa an yarda da amincin su, sau nawa ana fashewa daga makarantar Buhari? Sau nawa ɗalibai suna fashe? Sau nawa suna fashewa? Kaje ka duba tarjumar Buhari, sau nawa ɗalibai suna gudarsa ana yana koya bid'a? Sau nawa ana gudan makarantarsa ana fashewa? Da Allah mutane, har kuma a ce wai da can muna ƙanana ana faɗan abin a ce wai in zai zartar da hadisi sai ya yi alola, ya yi sallah raka'a biyu, in ya kwanta a bacci sai ya mafarki da annabi, sai manzon Allah sai ya ce masa hadisi kaza kai ka faɗa, sai annabi ya ce eh ni na faɗa, sai je. To kuma kun Musa na shehinnai su. To idan Buhari yana karɓa hadisi daga annabi, ne amfanin wannan mazajen da yake rubutawa? Sai ce haddasa ni ne Rasulullah. Wallahi ne duk an bi wancan tasassulin da ya zo zai ce haddasa ni Rasulullah. Mu mun fa ma san irin wannan. Yanzu kana nufin hadisin mahaifinka yana wuta, sai da ya tambaye shi da ya Rasulullah an ce ma ga magana da eh Buhari Muslim haka ne. To mahaifiyarka ma haka ne? Ya ce eh. An ce wata ran ka ga wata mata sai ka ce wanka, da aka zo sai ka ce ta ja hankalinka ne, sai ka je wajen sai da shi ma za su iya tuno annabi wannan tambayar? A
Salamu alaikum malam.
sannan ka ce an sa ma san mata.
Malam Mahmud. Alhamdulillah.
Yanzu za su iya tambaya annabi wannan? Yanzu ko malamin ka za ka iya masa wannan tambayar? Wai hubbiba ilayya min dunyakum salatu al-tibu wan nisa'u wa ju'ilat qurratu ayni li fi salati. An sa mun san ƙanshin turare da san mata. Wal iyazu billah. Allah addini na Allah ya tsaftace mana. Allah ya sa mun waye. Duk wani abu yana da ƙarshen kunyarsa. Ke sa ka daina ta ce muku a karatun azumi an fa waye fa yanzu. An fa waye fa yanzu fa. Da in aka ce man ahdatha fi amrina hadha, ko aka ce ni'matul bid'atu, su baya su ta shan wahala suna ai kullu ɗin nan juz'iyya ce, kuma haka ba ne? Juz'iyya ce ta shashi ce, ba kowane abu ba. Ka a sa wazifa, ka a sa kaza, ashe al'amari ya wuce nan, ya wuce gaban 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 nan. Ni'matul bid'atu da kowa ake magana, ba sufaye a ciki. Da haka wannan shi a nan yayi ajizanci. Saboda haka dan marwaci tabi'i ko tabi'i tabi'ina, sahabi ma aka tuhumi juna, ita kanta adalar sahabban ba mu kadai Ahlus sunna muka ba su ba. Amma Mu'tazila da shi a cewa suke sahabi kamar kowane irin mutum ne, za a iya samun adali, za a iya samun wanda ba adali ba. Ha? To ai ita ce magana ta gaskiya ai. Ai ita ce magana gaskiya ai. In duk kace adalai ne, to shikenan. Yanzu sahabban da aka daddatsewa hannu sun yi sata, da wanda aka musu bulala haɗi, da wanda aka kama kaza. Al'adalu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fi galibi saga'ira. An ce adali shi wanda har saga'iru ma baya yi. Kun san saga'iru ko? Kamar wani laifi? Sagira. Sagira laifin da ba haddi. Sannan duk abin da yake zubar da muru'a ma adali baya yi. Kullu ma ya qadahu fi muru'atil insani adali baya yi. Me abin da yake zubar da muru'a? A ganka kana fitsari akan hanya, a ganka ka fito hanya kana share ko kana ciye-ciye, ko ka kura mutum ido, a ganka duk wanda ya zo ka ɗaga kai sai ka gan shi, maimakon a ga kanka a ƙasa. In an ce wani ya wuce ana ka ce baka sani ba. Shi ne fa sifar adali. Shi ne fa sifar adali. To ko da kissan na na Aisha kawai Tabbatar da hadisin wannan kace ya inganta. Safwanu me aka yi masa? Me Safwanu ne? Ba kazafi ba? Yanzu wanda ya kazafi adali? Yanzu wanda ya yi yaƙi ya kashe ɗan uwansa musulmi adali? Ibn Abbas akan me ya ce ya daina wa Aisha magana? Akan ta goyi bayan Muawiya. Yana ganin duk al'umma suna ganin Muawiyan da ya zauna a musulunci shekara 2 da Annabi rak, duk yaƙin da aka yi.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين، ونحمدك اللهم على كل حال. Yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan sallama, yan uwa masu albarka, idan kuka ga abin da wannan bawan Allah yake faɗa, ba wannan magana tasa ba da waɗansu maganganu nasa tari, to sai ku ce duk mai ƙaunar Ƙadiriya, mai kishin gidan Ƙadiriya na Kano, to dole a yi masa jaje, domin gidan Ƙadiriya ya rushe, ya lalace, ya tarwatse. Malam Nasir Kabara ya ƙare rayuwarsa da ƙaunar hadisan manzon Allah da karantar da su. Yau 'ya'yansa sun zo suna rushe abin da ya kafa. Ya na biyu tahun bi aidihim, suna rushe gidansu da kansu saboda tsabar wani tayyar na son zuciya ya ɗauke su. Wancan ya fito ba Bukhari da Muslim ba, a'a, har waɗansu marawaita da waɗansu maganganu ya juya su yana faɗawa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam magana. Wannan ɗin ya jawo masa yanzu zancen da nake yana kurkuku, kowa ya sani. To shi ma ga wannan ɗan uwan nasa ya biyo hanyar, ya biyo hanyar da wancan ya biyo. Gidan Ƙadiriya ya rushe, sun koma wani abu, su ba Shi'a ba direct, su ba Kala Kato ba direct. Addu'an man Nasir Kabara bata karɓuwa. A cikin waƙarsa ta Anwaru Wajhika ya faɗi wata kalma da ni riƙe ta, ya ce wanƙizbanina min famis timsahi, Allah ka tseratar da 'ya'yanmu daga bakin kada. Wannan tsabar gwanintar larabci ce ya yi wata kinaya a nan gurin, ba kada wai ya zo ya kama 'ya'yansa ba, a'a, Allah ka tseratar da 'ya'yana daga halaka, daga afkawa a cikin munanan aƙidu. Waccan addu'a bata karɓu ba, domin ga 'ya'yansa sun watse, ɗaya yana kurkuku, ɗaya yana shirin tafiya. Dan in dai wannan karatun ya ci gaba da yinsa daidai haka, in dai ya matsa ya kai yanda Abdul Jabbari ya yi, insha Allah shi ma sai Allah ya kunyata shi, sai ya bi ɗan uwansa. Ya karibuna biyutahum bi aidihim, suna rushe gidansu da kansu. Babansa ne yake takama da shi halifan Shehu Usmanu ne, halifan Shehu Usmanu. Shehu Usmanu daular musulunci ya kafa a ƙarƙashin Ƙur'ani da hadisi. Yau ɗan gidan Malam Nasiru Kabara ne ya zo ya dage haikan saboda zafin aƙida, gabar da take tsakaninsa da Ahlus Sunna, ya kuma biya wa musu suka buƙata. Yau dan ya biya wa musu suka buƙata ya shiga aiki na rushe hadisan manzon Allah. Tun da aka fara ɗauki ba daɗi nan, ba aikin da yake yi in ba wannan ba. Na wa Buhari, na wa Muslim, rushe hadisan gaba ɗaya, bai wa su musussuka ɗin waɗansu hanyoyi, wani liket inda karatunsu ma bai kai ba. Yau Bazullahi ya nemi su ishara da cewa su gane guri kaza wajen ƙaryata hadisan manzon Allah. Gabar da iliminsu bai kai ba, Yau Bazullahi shine mai bincikowa ya ce musu ga nan ma, nan ma in kuka faɗa za ku kayar da Bukari, za ku kayar da Musulmi. Wallahi an yi asara. Wallahi kuna rusa kanku ne ba ku sani ba. Kuna rusa gidajenku, kuna raya na masussuka. Kuna lalata aƙidarku, kuna raya ta masussuka. Da kai da wancan tsohon. Daman shi wancan tsohon tsabar neman suna daman da tsabar kitimurmura san a sani yasa yayi kutukutun da har aka naɗa shi shugaban Kadiriya din. Tun daga nan yake irin wannan kaɗi firi, yayi nan ya faɗi wannan, ya fara daga wai ya kai Dr. Abdullah Gadon Kai kotu, ya bar nan gurin ya kai Dr. Sani Umar kotu, ya bar nan gurin ya zo ƙadiyyar nan ta Malam Abubakar, yayi kace kace ya shiga ya fita, yake ta ƙarya da ƙarairayi. Yau kuma ya dawo masussuka yake taimakawa a binne hadisan manzon Allah. Wallahi tallahi kun yi asara. Wallahi mu da muka san waye Malam Nasir Kabara, ni ina daga cikin ɗaliban wannan gidan, ko kun sani ko ba ku sani ba. Na zuƙi karatu mai dama daga gurin, daga cikin gidan nan, daga cikin almajiran gidan nan. Yau ku ne kuka dage sai kun binne da'awar babanku. Wallahi da'awar Malam Nasiru Kabara, ko ka ce da bid'a a wani ɓangaren, to dole jigon da'awar shine Qur'ani da hadisi. Jigon da'awar shine Qur'ani da hadisi. Yau wannan da'awar ce Bazullahi ya dage sai an kawo ƙarshen ta, sai an ga bayan Bukhari, ma'ana sai an ga bayan Nasiru Kabara kenan, sai an ga bayan Muslim, sai an ga bayan Nasiru Kabara kenan. Nasiru Kabara da yana dare sai in majaji, amma tun da ya ba shi dare sai in mar addu'a shi Allah ya ji kansa, amma bayansa ba ta yi kyau ba. Gidansa ya ruɗe, ya rikice, ya lalace. Kuma tun kafin kadiyar musu suka daman suka fara musayar wuta a junansu. Abdul Jabbar in ka bashi bindiga wallahi zai harbe Karibu. Fada ya fito daga cikin gida, ya fito daga majalisi, ya fita daga gaban masu hankali da za su iya magance shi, ya hau kan social media. A social media yake wa Karibu wulakanci iri-iri, kala-kala, tun kafin Allah ya saukar mar da abin da ya saukar mar, kafin ya jawo wa kansa wannan musibar. To Bazullahi ka dage, ka rusa gidanka, ka tafi kana gidan gina gidan musussuka. In kuɗi ya baka zai ƙare, in wani sulhu ne a tsakankanin ku za mu ga ƙarshen sa muna nan. Kullu shay'in la lillahi akhiruhu inna lillahi. Duk abin da ba dan Allah ba, ƙarshen wannan abin sai ya dawo ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rawar da kake, wannan kaɗi firin da kake, wai har da magana wai kai ne shehun hadisi. To ban gane shehun hadisi ba ma tukunna. Kana shehun hadisi kuma kake rushe hadisi? Wace irin jinniya ce wannan? Aina aka koyi wannan ideyar? Kuma daman duk wanda ya ga zubinka, ɗabi'arka, yanayin da'awarka, wallahi ya san ba malami ba ne ba kai. Ka karanta dai abin da ka karanta a gurin babanka kan ya mutu, amma zancen malinta babu ɗabi'arta a tare da kai. Saboda me? Na ga wani kilif ɗinka da kake cewa duk tsiyar mutum ka fi shi karatu. Wallahi in dai sunan mutum malami a duniya ba zai iya faɗin wannan magana ba. Wallahi ba zai faɗa ba. Malamin gaske duk inda ya kai da bunƙasa, ba wai shi ba, waninsa ma sai in ya ce masa ala gafarta malam, sai ya ce almajiri dai. Abinda aka koya aka iya kenan a makarantar kirki da tawadu'u da ƙasƙantar da kai da noƙewa ma. Wani lokacin ka isa ka ce baka isa ba, amma kai kuma kai ka fito ka ɗaga hanci kake cewa da duniya wai dutsiyan mutum ka fi shi karatu. Wani karatun? Ba ga irin karatun ba. Ka karanta abu shekara da shekaru, yau da kanka ka zo kana ƙaryata shi don wani mutum ya baka kuɗi. Wallahi an ji kunya. Gidan Kadiriya dole a jajanta muku. Gidan da Allah ta'ala ya assasa shi aka san shi ko ina a Afirkan nan, yau ya zama gidan kame-kame. Wancan a ɗaure, wannan ya zo yana wata da'awa bai san ina ya dosa ba. Shi kuma Ƙaribin Lahi ya yi shiru. Kunyar Ƙaribin Lahi ce wata ta sa bana so in muku jama'u. Amma dai gida ya watse, ya lalace, ya zama gidan yaƙi da sunna. Abinda kuke takama da shi na halifancin ɗan Fodiyo da babanku yayi, yau kun fasa, kun haƙura, kun koma halifofin musussuka.
To ya kamata ku fito da kanku a fili, ku makiya hadisai ne. Musu suka ya ba ku mukamin da zai ba ku tun kan su cika, tun kan ai occupying ɗin kujerun. Allah ka shirye mu. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Kai fa yanzu ka bi wata hanya wacce gaira sabilil mu'minin. Mu'minai tun daga sahabbai har yau Qur'ani da hadisi ne addinin su. Mu'minai, hanyar mu'minai tun daga zamanin sahabbai har yau addinin su Qur'ani da hadisi ne. Yau kai ka dawo ka goyawa wanda ya ce Qur'ani ne kaɗai, hadisan manzon Allah ƙarya ne. Manzon Allah bai isa ya bayani akan addinin da Allah ya aiko shi da shi ba, bai isa ba, sai dai musu suka ya hau kujera yayi. Wannan hanya ka bi, baka bi hanyar muminai ba, kuma ka saba wa manzon Allah, kuma sakamako yana tafe, za a sha mamaki sai nan gaba. Allah ka datar da mu.